Mun daɗe ba mu sami daman zama mu yi karatu ba, saboda dalilai na tafiye-tafiye da aka ta yi. Allah Ubangiji ya amsa mana. An ce za mu tashi a babul qada'i fi rahni min alhayawan, wato babin da yake magana akan hukunci a cikin rahan idan aka sami saɓani saboda talaf ko halakan abin da aka bayar da shi jingina. Mutum ya ba da abu jingina, sai kuma abin ya zama ba a same shi ba ta wani dalili, dabba ce ta mutu, gini ne ya rushe, makamancin wannan. Kamar yadda muka sani, a jamhurin malamai a wajensu almurtahin shine wanda ya ba da dukiya aka ba shi jinginan abin jingina, to mustaman ne. Shi ko mutumin da yake mustaman, watan amintacce ne. Shi ko mutumin da yake amintacce ba a tuhuman shi akan abin da ya ɓace a hannunsa. Ina fatan mun fahimta. Duk da yake a act ɗin rahan a ɗaya daga cikin uqudu tawfiq ne. Su kuma uqudu tawfiq, in muka lura da asalinsu, akwai nau'i na rashin yadda tun asali. Sai sa aka ce, kaga misali bashi, ai ba aktu tawfiq ba ne, saboda dama ka amince masa, saboda kawai da ya zo ya nema sai ka ɗauka ka bashi. Ko da yake ba za mu ce bashi ba, tunda bashi ba cikin waɗannan uku ɗin, shi dama abu ne da dole a biya. To misali a sauran nau'o'in mu'amala kamar kiraba da sauransu da duk muka gabatar, kaga sun gina akan aminci. So ba za ka ce dan mi kasuwanci tare ko dan mi sana'a tare ko dan ka je ka riƙa juya mun wannan kuɗin sai ka aje wani abu. Amma rahan, dan kafin a ba da wannan kuɗin sai da aka ba da wani abu. Saboda haka akwai ɗan nau'i na rashin amincewa, amma rashin amincewa ba a zatin mutum ba ne. Rashin amincewa wato dan dai a buɗe ƙofofi ne na nau'o'in da ɗan adam zai amfana da ɗan uwansa, mutane za su amfana junansu a cikin mu'amala. Amma a asali mutumin da aka ɗauki wannan kayan aka bashi, to an amince masa cikin yadda zai kula da kayan. Duk da wannan ba yana nufin ya bashi dama ya amfana da wannan abin ba ne. Wannan kuma wata matsala ce ita ma mai tsawo, ko shin zai iya amfana da rahan ɗin da aka aje wajensa? A mafi yawan malamai suka tafi akan cewan ba zai amfana ba sai idan shi arrahin ya wajaba yi wa wannan abin wani hidima. Kamar misali dabba ce, sanuwa ce ya ba da rahan, kuma sai baya kawo mata ciyawa, sai zama murtahin yake kawo mata ciyawa. To murtahin a nan zai amfana da nonon wannan sanuwan gwargwadon ciyawan da yake ciyar da ita, gwargwadon hidiman da yake mata. Amma in ba haka ba, ba wani hanyar da zai amfana da shi. Haka rahin din shi ma ba hanyar da zai amfana da wannan abin da ya bayar jingina. A wajen malaman Malikiya ma mujarradin amfani da wannan abin ya ɓata rahan ɗin. Mujarradin ya ba da jingina kuma ya amfani da abin da ya bayar jingina, to ya rusa mu'amala, ya cire mu'amalan a asalinta. Ko da yake dai malaman Malikiya ne suka tsaya akan wannan matsayin. To Imamu Malik yana da tafsili a cikin wannan matsala, shi kadai a cikin dukkan a'imma, sai ya bambanta tsakanin abin da za a iya gane talaf ɗinsa da abin da ba a gane talaf ɗinsa. Shine kamar ma yuzal, ko kamar yanzu misali sai ka zo ba da jingina, sai ka ba da jinginan agogo mai tsada, ka ce a baka kuɗi. To kaga agogo idan mutum ya dawo, ka dawo ya ce maka ya bace, ba wani hujja da zai bayar. Amma sai ka ba da jinginan gida, kaga gida in aka ce ya sami matsala bayyanannen abu ne, ko ya rushe ko ya ƙone ko wani dai wata ja'iha ta riske shi, kaga abu ne bayyananne za a iya sani.
To sai ya bambanta tsakanin abin da za a iya sani da abin da ba za a iya sani ba, saɓanin malaman Shafi'iyya da Hanabila, su ba su yi wannan tafriq ɗin ba. So a wajen malaman Hanafiya, ina zato su rahan gaba ɗayan shi dama mutum kawai bamin in ya ɓatar, almurtahin ya ɓatar, zai biya. Amma a imma na jumhurul a'imma sun tafi akan cewa shi musta'man ne. To kuma Imamu Malik daga cikinsu sai ya bambanta mu'amalolin tsakanin abin da za a iya batar da shi ba a sani ba da abin da ba za a iya batar da shi ba a sani ba. To wannan shine abin da wannan babin yake magana. Duk da ya ambaci hayawan, amma dai yana nufin duk dai wani abu wanda yake ba zai iya bacewa ba tare da an sani ba. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana fi ar-rahni anna ma kana min amrin yu'rafu halakuhu min ardin aw darin aw hayawanin fahalaka fi yadi al-murtahini wa ulima halakuhu fa huwa min ar-rahini, wa inna dhalika la yanqusu min haqqi al-murtahini shay'a, wa ma kana min rahnin yahliku fi yadi al-murtahini fala yu'lamu halakuhu illa biqawlihi fa huwa min al-murtahini wa huwa liqimatihi daminun, yuqalu lahu: sifhu, fa idha wasafahu uhlifa ala sifatihi wa tasmiyati malihi fihi, thumma yuqawwimuhu ahlul basari bidhalika, fa in kana fihi fadlun amma samma fihi al-murtahinu akhadhahu ar-rahinu, wa in kana aqalla mimma samma uhlifa ar-rahinu ala ma samma al-murtahinu wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahinu fawqa qimati ar-rahni, wa in aba ar-rahinu an yahlifa أعطي المرتهن ما فضل بعد قيمة الرهن، فإن قال المرتهن: لا علم لي بقيمة الرهن، حلف الراهن على صفة الرهن، وكان ذلك له إذا جاء بالأمر الذي لا يستنكر. To, الإمام مالك يتي يحيى يتي ابن يحيى الليثي يتي ناجي إمام مالك، الله يقرأ masa yarda, yana cewa: al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana fi rahni, lamarin da babu saɓani a cikinsa a wajenmu a cikin rahan. To kaga nan a wajenmu yana nufin a fuqaha amsar, duk da kamar yadda nace Hanabila da Shafi'iyya da Malikiya. Anna ma kana min amrin yu'rafu halakuhu, yace abin da za a iya sanin halak ɗinsa, sai kuma ya fara ambatan ard. Ita kuma ard a al'adance kaga ai la tahluku ko ard menene zai same ta a ce halak ɗinta? To a zamaninsu babu, amma yanzu akwai, shine revoking, ko ba haka ba? Shine revoking. Ko da ke su ma a zamanin sun akwai, tunda mun sani a daga cikin abubuwan da ya ke cewa al-masalihul mursala, al-ahkamus sultaniya, sarki zai iya cewa to wannan filin naka ko da menene kuwa a filin ya faɗo akan hanya, don haka
Ban ganta ba wallahi.
zai tashi hanyar da al'umma za ta amfana da shi zai bi. To haka kuma yanzu za a iya revoking
Gata.
fili a sai ya zama kaga halak ɗinsa kenan, ko revoking ɗin fili ya zama shine halak ɗinsa. To abin da za a iya sanin halak ɗinsa, wato hankali na ya tafi kan matsalar da ake ta magana a kai na National Mosque, na masallaci da kaza da sauransu. Matsalar sun yi kama, amma dai ba abin da nake so in ce wani abu, tunda ina zaton hukumar masallacin ma sun fitar da press release a kai. So to alhamdulillah, so sun hutar da mu daga magana a kan shi. A min ardin, to ko ya zama ƙasa, plot, au darin ko gida, au hayawanin ko dabba, watan duk dai abin da za a iya sanin halak ɗin shi in ya halaka ɗin. Kila a zo a ga gawansa, ko kuwa kila a san cewa babu shi dai bi tariqatin min at-turuq. Fa halaka fi yadil murtahin, sai ya ɓace ko aka rasa shi a hannun shi wanda aka baiwa jingina.
Abin da ake zuwa ran Alhamis. Ran Juma'a.
Wa ulima halakuhu fa huwa min ar-rahin.
Juma'a shine ake.
Kuma ya zama an san ɓacewan nashi, wato ya bayyana ya tabbata cewa babu shi ɗin, to shikenan ya zama watan rahin shi zai ɗauki wannan asaran, shi wanda ya bada jingina shi zai ɗauki asaran wannan dukiyar tasa, watan kayan nashi da ya bayar ya karɓi kuɗi. To amma to yanzu in ya ɗauki asara mai kenan, zai ƙara ɗauko wani kayan ya kawo jingina ya ci gaba da riƙe kuɗin ko yaya? A'a, mu'amalar ta juya zuwa dai. Shikenan, tunda abin da ya bayar ya halaka babu shi, to mu'amalar ta canza ta koma rance akan duka asalolan da aka gina. Dama rahan dai jingina ne zuwa wani lokaci, to shikenan ta koma rance zuwa wannan lokacin da suka yi da mutumin. Ba za a ce a'a sai ka ƙara nemo wani abu kuma ka ƙara ajiyewa ba. Wa inna zalika la yanqusu min haqqil murtahin shay'a. Yace kuma wannan ba zai rage komai a cikin haƙƙin shi wanda ya bada dukiya yake riƙe da wato kayan, wanda ya bada kuɗi yake riƙe da dukiya, wato da yake duka kuɗi ne, illa dai wanda aka baiwa jingina, wato ba zai rage komai a cikin wajen wanda aka baiwa jingina ba. Wa ma kana min rahani, nace to amma abin da yake daga cikin rahan, ya haliku fi yadil murtahini fala yu'lamu halakuhu illa bi qawlihi fa huwa min al murtahini wa huwa li qimatihi daminun. Nan ne Imamu Malik ya saba, kamar yadda muka ce tafsili yayi abin da su sauran mazahib ba su yi ba. Yace amma abin da yake na rahani wanda yake za a iya ɓoye shi ba a san ya ɓace ba, waya ne ya kawo ya baka, duk da waya ma yanzu ana tracking ɗinta, to amma dai kaddara wacce ba za a iya tracking ɗin ba ne, agogo ne ya kawo ya bayar, hula ce ya kawo ya bayar, glasses ne misali ya kawo ya bada, wani abu dai wanda za a iya ɓoyewa, ko gold ya kawo ya bayar wanda zai iya ɓoyewa ba za a san yayayi da shi ba. To in irin wannan ne, to Imam Malik ya ce a huwa liqimatihi dhamin, zai biya, babu wancan cewa shi musta'man ne, zai biya. Idan ya ce ya ɓace to ya biya. Sai dai ya za a yi wajen biyan? Ya ce to ga yanda za a yi. Yuqalu, saboda nan ya zama akwai shubuha a ciki, da tunda da shubuha kuma mu'amala ta ginu akan toshe kofofin shubuha ne, to shi yasa ya ce sai ya biya. Ya ce za a ce mashi sifhu, fa idza wasafahu uhlifa ala sifatihi wa tasmiyati malihi fihi. Saboda kaga wato idan aka ce za a ce to ya sifanta abin, yaya abin yake, domin a san value ɗinsa, tunda ya za a iya biya ɗin. To yanda zai iya biya shine za a nemi shi ya sifanta abin, ce eh to gold ne irin na Dubai ko irin na ƙasa kaza ko irin kaza, wanda kila an bani shi a matsayin sabo ko kwance ko haka dai, ya ba da bayanin shi gram kaza misali. Sannan kuma sai ya faɗi kuɗinsa kuma da ya baiwa shi mutumin da ya ba rance ɗin. Idan ya faɗi sifofin abin, to sai a nemi masana a wannan market ɗin. Idan agogo ne a nemi masanan agogo, idan gold ne a nemi masanan gold, idan littafi ne a nemi masana. Da yake kasan za a iya bada, malamai wasu sun tafi akan cewa har manfa'a ma, duk da matsalan saɓani ne, za a iya bada rahan ɗin shi, har musha za a iya bada rahan ɗinsa. To koma dai menene, sai a nemi masana a wannan layin, sai su taƙwiminsa, sai su valuing ɗinsa. Su ce to wannan abin da ya bayani zai kai kaza. Fa in kana fihi fadlun amma samma fihi almurtahinu akhadahu arrahinu. To sai ya zama okay, da ya sifanta ɗin abin da ya bayar value ɗinsa naira miliyan 5 ne, shi kuma kuɗin da ya karɓa naira miliyan 4 ne. To kaga zai zama akwai ragowar miliyan 1 kenan. Saboda haka sai ya baiwa arrahin miliyan 1, shi kenan Babu ba bashi tsakaninsu, sai ya ƙara wa rahin miliyan 1. Wa in kana aƙalla mimma samma, amma in ya zama value ɗin abin bai kai ba, sai aka tashi value ɗin abin yanda ya sifanta shi, sai zama value ɗin ba zai wuce miliyan 3 ba. To a nan ya zama mudda'i, a nan ya zama mudda'i. Ta al'adance ba za ka ba da rahan na kayan miliyan 3 ka karɓi rancen miliyan 5 ba ko miliyan 4 ba, ko ba haka ba? Al'adance ya kamata abin da za a bada rahan value ɗinsa ya wuce. To amma ga abin da ya sifanta, kuma sifan abin an yi value bai kai kuɗin shi da yake hannun rahin ba. To a nan ya zama mudda'i. Saboda haka kaga sai ba a ce shi za a nemi ya rantse ba, sai aka ce kaga a can shi zai rantse a wancan, amma a nan sai aka ce idan value ɗin ya zama bai kai ba, saboda kada kawai ya rantse ya ci haƙƙin mutane, sai aka ce uhlifar rahinu, sai shi mai kayan a nemi ya rantse cewa wannan abin nashi ya fi wannan value ɗin da mutumin nan ya faɗa. Ina fatan mun fahimta. Alama sammal murtahinu wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahin. Idan ya rantsuwa sai ya ce ya rantse cewa wallahi wannan abin nashi ya fi wannan value ɗin, to shikenan sai a zo a daidaito a tsakiya. Menene tsakiya? Daidai kiman kuɗin da aka bashi, tunda abin da ake tawakko shine aƙallan abin da za ka iya ba mutum jingina ka karɓi kuɗinsa, abin da suke daidai daraja ɗaya da kuɗin da za ka karɓa, ko ba haka ba? To in yi rantsuwa ba za a ce a shikenan to abin ka yafi sai ya maka ciko, a'a. To shikenan sai ya zama dan dama kamar yadda muka ce hawa uku ne, ko dai ka bada abin da ya fi daraja, ko ka bada abin da yake daidai, ko ka bada abin da bai kai ba. To idan ya yi rantsuwa cewa lallai shi kayansa ya fi yanda aka faɗan nan miliyan 3 a misalin da muka bayar, to shikenan sai a biya shi bambanci. Sai murtahin ya zama yanzu a nan shi zai bada, afwan, ba zai cika komai ba kenan, inda ya yi rantsuwa ba zai cika komai ba kenan, ya zama ba bashi tsakaninsu kamar yadda aka faɗi. Wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahin, shikenan wannan ƙarin da murtahin ya ambata cewan abin da aka bashi ya bada, abin da wancan ya bayar bai kai kuɗin da ya bada ba, to shikenan ya zama ya lalace. Fauqa qimatir rahan. Wa in abar rahinu an yahlifa, sai kuma aka nemi ya rantsuwa sai ya nukuli. Shi arrahin, shi wanda ya bada kayan shi ya karɓi kuɗi, sai ya ki rantsuwan.
Fara aikin yau za a ba shi yau.
Ka san kamar yadda muka gabatar, a zai yiwu kawai saboda tsoron Allah da irin na Zaid ibn Thabit al-Ansari, ko hadisin da muka kaddamar a baya, wanda aka yi da shi ya rantsuwa, ce shi ba zai rantsuwa ba kawai.
Wayan nan. Ta fara
To shi ma wannan idan ya nukuli saboda kowane dalili nashi, to uqiyal murtahinu ma fadala ba'da qimatir rahan, to shikenan sai a baiwa murtahin abin da ya bambanta, ya zama da'awan murtahin ya zama tabbatacce kenan, sai a biya shi miliyan 1 a nan misali idan ya ce value din abin miliyan 3 ne, ko an yi value abin miliyan 3. Fa in qala al murtahin la ilma li bi qimatir rahni hullifa rahinu. To amma sai murtahin ya ce a'a, ni dai ya bani agogonsa, amma ni ban san agogon nan original ne ko fake ne, mai kyau ne ko a'a fake ne ba, ban san kuma value ɗin agogon nan ba, ko a ni ban ma tsaya na karanta sunan agogon ba. Ina fatan mun fahimta misali. To kaga a nan shi bai sani ba, to sai rantsuwa ya koma wajen arrahin, shi wanda ya bayar, sai ya rantse akan cewan ga kala kala kalan abinsa, wato agogonsa kala kaza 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 ne, kuma ya hada da rantsuwa dan ai valuing a samu a warware tsakaninsu. Wa kana zalika lahu idza jaa bil amri alladhi la yustankar. Yace to kuma wannan rantsuwan yana da haƙƙin shi, kuma za a yarda da shi, amma fa da sharaɗin kar ya zo da maganan da ya wuce hankali. Misali, ya zo zai bada, ya ba da jingina na agogo, sai agogo ya ɓace, ya karɓi rancen miliyan 1, sai agogo ya ɓace, sai ya ce wallahi agogon shi na dala miliyan 1 ne. Ya rantse, a to wannan al'amrul ladhi yustankar, wannan ba za a yarda da shi ba, ya saba da hankali. Ka ba da agogon dala miliyan 1 karɓi rancen naira miliyan 1, Bai dace da hankali ba, saboda ka yi amfani da abinka ya ɓace, kana so ka yi istiglal. Mun san istiglal ai ko? Kana so ka yi amfani da wannan daman ka cuci mutum. A'a, to shari'a ba ta yadda ba. To shine idza ja'a bil amri alladhi la yustankar. Amma Imam Malik ya ce wa zalika idza qabada al murtahinu rahana wa lam yadahu ala yaday ghairihi. Yace duka wannan bayanin da ake yi yana dangana ne da idan ya dogara ne da idan shi murtahin shi ne yake ajiye da rahan ɗin. Ba lokacin da aka zo za a yi yarjejeniya, murtahin ya ce, a to yanzu za mu depositin, za ka yi depositin wannan agogon wajen watan Abdullahi ne zai karɓi cewa wajen Abdulrahman zai ba da jinginan agogonsa misali. Sai Abdulrahman ya ce, eh to zan baka, amma sai ka ba da agogon nan a hannun Abdulrahim ya aji, in ka kawo mun kuɗi na ya baka agogonka. To sai kuma aka sace agogo wajen Abdulrahim, to anan ba maganan a ce Abdulrahman ya rantsuwa ko wani abu. Wannan ba ma wannan mustaman din amincin na wancan ka'idan na asali, to shi ma ya shafe shi, shikenan amintacce ne, tunda Abdulrahim da suka yadda gaba ɗaya su aje a wajensa, ajiya suka bashi, shi a matsayin ajiya yake, kuma shi amintacce ne. Shi kuma mutumin da aka ba ajiya musta'man ne, don haka ba za a ce a ya biya ma talafa ba. Ina fatan mun fahimta. Babul qada'i fi rahni yakunu bainar rajulain. Wannan babin yana magana akan rahan da misali mutum ne yana buƙatan kuɗi, yana da gida, gidan ya wofin naira miliyan 100, yana buƙatan kuɗi miliyan 80, kuma ba zai samu wajen mutum ɗaya ba. Sai ya ɗauki takardun gidan, sai ya raba tsakanin mutane biyu, ko gidan sai ya ba da jinginan shi tsakanin mutane biyu, sai ya ce kai na baka jinginan rabi, amma ba a matsayin musha ba, dan musha yana da hukuncinsa, dan wannan shine musha. To amma misali, okay, to ku bani rance, kai ka bani miliyan 40, wannan ya bani miliyan 40, ga gidana nan na baku jingina. Ina fatan mun fahimta. A to kaga shine arrahanu yakunu bainar rajulai. To a nan wajen za mu ga abin da al-Imam Malik yake mana magana akai. Sai ɗayansu ya zama lokaci yayi, ɗayansu ya amince ya ɗaga ƙafa, ɗayansu bai amince ba. A nan kaga za a sami ishkal. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi rajulaini yakunu lahuma rahnun bainahuma, fa yaqumu ahaduhuma bi bai'i rahnihi wa qad kana al-akharu anzarahu bi haqqihi sanatan. Qala: in kana yaqdiru ala an yuqsama ar-rahnu wa la yanqusu haqqu alladhi anzarahu bi haqqihi, bi'a lahu nisfu ar-rahni alladhi kana bainahuma fa ufiya haqqahu, wa in khifa an yanqusa haqquhu bi'a ar-rahnu kulluhu فأعطي الذي قام ببيع رهنه حقه من ذلك، فإن طابت نفس الذي أنظره بحقه أن يدفع نصف الثمن إلى الراهن، وإلا حلف المرتهن أنه ما أنظره إلا ليوقف لي رهني على هيئته ثم أعطي حقه عاجلا. قال: وسمعت مالكا يقول في العبد يرهنه سيده وللعبد مال، إن مال العبد ليس برهن إلا أن يشترطه المرتهن.
Ba ka ga kuma? To ai na ce da na ce ina ogan
Wannan babin yana magana akan hukunci kamar da muka ce akan rahan ya zama tsakanin mutane guda biyu. Ya ce na ji Imamu Malik yana cewa a cikin mutane biyu ya zama suna da rahan, suna da watan kuɗi da suka ba wani, ko kayan wani da yake hannunsu a matsayin rahan yana nan tsakaninsu su biyu, sai lokacin biya yayi bai biya ba. Kaga ba wai sharaɗi aka yi in lokacin biya yayi bai biya ba ko a zaka saida, wancan ya zama galak kenan ko? Ya zama galak. A lokacin biya yayi bai biya ba kuma ba ya da kuɗi, kaga yanzu a nan shar'i dole a ɗaga a sayar a biya shi kuɗinsa, ko ba haka ba? A biya murtahin kuɗinsa.
Tunda lokaci yayi an kasa biya. To amma shi ɗaya sai ya ce a shi kam gaskiya sai dai a sayar a biya shi kuɗinsa. Ɗaya kuma ya ce a'a, ba komai, zan iya ƙara ɗaga masa ƙafa shekara ɗaya. To ya za a yi kenan a wannan yanayin? To shine Imam Malik ya ce a idan zai yiwu a raba rahan ɗin, misali gida ne, a raba wannan gidan ba tare da rabin ya zama ya rage value ɗin gidan ba. Misali gidan nan ya yi worthing miliyan 100, amma aka zo aka ce za a raba shi a sai da rabi, to rabin ba zai wuce miliyan 35 ko 40 ba, saboda yanzu an ɓata tsarinsa. Ko ba haka ba? Abin da yake karɓan kisma ɗin fa kenan. Akwai abin da bai karɓan kisma, kamar mota misali, ko ba ta karɓan kisma. To muna magana abin da yake karɓan kisma ne, ko fili ne a wani choice location. To amma wannan filin ana son shi zai yi daraja ne in ya kai square meter kaza. Ko sai ya zo ya ce eh, to yanzu ɗayansu ya ce shi sai dai kawai a siyar a biya shi kuɗinsa. To amma idan aka raba filin, darajar rabin zai faɗi ƙwarai da gaske. Shari'a kuma bata zo don ta cutar da kowa ba a cikinsu, sawa'un shi mai kuɗi ko mai kaya. Da haka a nan sai Imam Malik ya ce idan ya zama ba zai rage darajar wajen ba in aka sayar, za a sayar da rabin a biya shi shi kuɗin shi. Shi kuma wannan wanda ya ɗaga kafa zai ci gaba da riƙe rabi a matsayin jingina har shekara ta yi da ya ƙara inzar. A an yuksama rahan wala yanqusu haqqa ko wala yanqusa haqqul ladhi anzarahu bi haqqihi, ya ce ba zai rage wannan, ba zai rage darajar shi kason wanda ya ba yayi inzar, wato ya jinkirta ya ba da muhla na shekara ɗaya, ya ƙara ɗaga ƙafa na shekara ɗaya. To biya lahu nisfur rahni alladhi kana bainahuma fa ufiya haqqahu. To shikenan sai a sayar da rabin a biya shi haƙƙinsa, shi wanda yake son a biya shi haƙƙin shi. Wa in khifa an yunqasa haqquhu bi ar-rahnu kulluhu, ya ce amma idan aka ji tsoron idan aka sayar zai zama value ya lalace, ɗaya ya ɗaga kafa, ɗaya ya ce sai dai a biya shi kuɗinsa, to a nan ba yanda za a yi sai dai a sayar ɗin. To idan aka sayar, bi ar-rahnu kulluhu fa u'tiya allazi qama bi bai'i rahnihi haqqahu, wanda shi ya ce a sayar, ya ce shi ba bai yadda ba, dole a sayar a biya shi, sai a bashi haƙƙinsa min dalika. Fa in tabat nafsu allazi anzarahu bi haqqihi, ya ce idan wanda ya ba da shi kuma dama ya ce ya ɗaga kafa har zuwa baɗi, idan ba ya da damuwa tunda ya riga ya ɗaga kafa, to abin da ya dace a nan in an sayar rabin kuɗin kuma sai a ɗauka a mayar wa rahin, ba shi murtahin ba, tunda shi murtahin yanzu haƙƙin shi sai baɗi zai zama due. Ina fatan mun fahimta. Sai a mayar wa rahin wanda yake ya ba da kaya ya karɓi kuɗi. An yadfa nisfa saman ila rahin wa illa hullifa almurtahin. In kuma ba haka ba ya ce a shi ma a bashi kuɗin shi, to a nan sai ya rantsuwa cewan ya rantse bai ɗaga ƙafa ba sai akan sharaɗin cewa wannan kayan za su ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawansa a yanda suke. Shine dalilin da ya sa ya ɗaga ƙafa, ba wai don tausayi ne ko jin kai ko wani dalili daban ba. To idan ya rantse cewan bai ɗaga ƙafa ba sai akan sharaɗin cewan kaya za su ci gaba da zama a hannunsa a wannan hai'an, to babu laifi, shikenan sai a bashi shi ma kuɗinsa, tunda yanzu babu kayan, sai a bashi shi ma nashi rabin. Shine abin da yake nufi summa utiya haqqahu ajilan. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu fil abdi yarhanuhu sayyiduhu walil abdi mal. Watan wannan kuma wata mas'ala ce daban. Imam Malik ke cewa na ji Yahya ibn Yahya yake cewa na ji Imam Malik yana magana akan bawan da mai gidansa zai ba da jinginansa, kuma bawan na da dukiyansa. To shin wannan dukiyan da mun faɗa A baya cewa idan ka ba da jinginan gida misali, ko da ban faɗi ba to amma haka ne, sai ya zama gidan da kaya a cikin gidan, ko shago, shagon da kaya a cikin gidan, da definitely kaya ba taba gida ba ne, ba za su bi gida ba, ko ba haka ba? Sai ka ba da jinginan a mota a nan, sai aka ce to amma motan dama already tana aiki a kasuwa, tana kawo maka kuɗi, ka riga ka yi rijistan ta a wani kamfani, tana aiki, tana kawo maka kuɗi, to amma yanzu kana buƙatar wasu kuɗi da yawa, sai ka ba da jinginanta. A'a, in dai za ta ci gaba da aiki da kawo maka kuɗi, a wajen Imamu Malik babu rahan, ya lalace. To nan sai ya zama bawa ne aka ba jinginan shi, bawan nan kuma yana da sana'a ko yana da wasu business da yake yi, yana da kuɗinsa da yake juyawa a cikin business ɗin. To shin dukiyan nan nasa sun shiga cikin bawan, sun shiga cikin rahan ɗin? Imamu Malik ya ce ba su shiga ba. Mai arrahinu zai iya riƙe dukiyan, ya ce to ni zan ci gaba da kulawa da dukiyan wannan bawan har sai lokacin rahan ya ƙare, an dawo min da shi, in sallama mashi ya ci gaba da juyawa, da yake dama dai dukiyan bawa na mai shi ne. Sai dai in misali ya zama kamar mukatab ne, ko je ka nemo kaza ka kawo, ka yantu. Walil abdi malun, inna malal abdi laysa birahnin illa an yashtaritahu al murtahin. Sai dai idan tun a sharadi kaman gidan a ce har da furniture, ko kaman bawan a ce har da dukiyansa da yake juyawa, duk za a hada a kawo shi, amma ba yana nufin za a yi amfani da dukiyan ba. Amfani wannan qadiya ce mahsuma, ba za a yi ba. Ba murtahin ba, ba rahin ba. Sai dai idan ya zama abin zai kai zuwa ga lalacewa, to wanda yake shine kamar nonon dabba da sauransu, to wannan za a ba da, za a yi amfani da shi. Ko abin da yake ba a itibarin shi, kamar nonon akuya na ɗan sha haka da akan ɗan ɗiba a sha, wanda yake a ƙa'idan in dai wanda zaka ɗiba ka sha ne, a ƙa'idan magabata ma, ko akuya ce ka gani a hanya tana tafiya, wannan tsarin musulunci, tana tafiya kana jin yunwa, nonon da zaka ɗan tatsa a ɗan kwano ƙarami ka sha kai kanka, to baka buƙatar neman izinin mai ita ma don ka sha wannan nonon gwargwadon wannan. Wannan kawai asali ne da suka gina zamantakewansu a kan shi. Baka buƙatar ka tambaya, kaman ko shanu, kaman kaji kafin latani yana gaya mana ko shanu. To ai haka mu ma manoma ko gona, in dai zaka ɗan ɓalli masara ɗaya ka gasa, amma yanzu aka ce a ɓalli masara ɗaya yadda muka yi yawan nan, sai gona ta zama kufai, ko in wannan ya zo ya ɓalli ɗaya, wannan ya ɓalli ɗaya. To amma kaga zamanin magabata ba haka rayuwar take ba. Wannan bai sa su zama kasalallu suna jira kawai wani ya yi su su je su amfana ba. Sai dai ma irin na Abdurrahman ibn Auf su ce maka barakallahu laka fi ahlika wa malika, aina suqukum, ko Allah ya kara masu yarda. Wannan a taƙaice shine abin da yake cikin wannan. A babin da yake gaba gaskiya yana da yawa, kuma babin ƙarshe ne a cikin rahan, su za mu bar shi insha Allah zuwa karatu na gaba. Dama dai ina da ɗan magana kaɗan da nake son yi a kan matsalan 'yan uwanmu na Falasɗin. Kada mu raina ƙarfin addu'a. Addu'a shine makamin mu'mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba taɓa nasara a wani jihadi ko yaƙi ko kowane abu da aka yi da shi sallallahu alaihi wasallam ba, face addu'a ne dalilin wannan nasara. Ko? Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin, ko? Dan haka yan uwa, don Allah, don Allah a kassafa addu'a. Mu yawaita addu'a a lokutan da muke zaton amsawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da za mu iya waɗannan ‘yan uwan namu fiye da addu'an nan. Mu yawaita addu'a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo masu ɗauki.
Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo masu faraj. Mun sani wannan abin gajiyawanmu ne a matsayinmu na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duka abin da yake faruwan nan a raunin al'ummar musulmi ne ya haifar da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala
Ai man ɗan gyara mun fa
yana taimakon musulmi ne lokacin da suke tsaye akan wato abin da ya yi masu umarni. Su ne jundana, wa inna jundana lahumul ghalibuna ɗin nan da Allah ya faɗa. To baka zama jundana sai in ka tsaya inda hududillahi amran wa nahyan. Amma in ba haka ba, baka tsaya inda hududillahi ba, to shikenan sai Allah subhanahu wataala ya bar ku da as-sunanul kauniyya, wa yafi ƙarfi, wa yafi dabara, sai ya ci gaba da azabtar da mai rauni. To lallai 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 ƙafafunmu sun zame gaba ɗayanmu a matsayinmu na al'umma daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu a matsayinmu na al'umma da yi da kasancewa. Ba mu son mu shiga cikin siyasan ƙasashe ko siyasun ƙasashe, ƙasa kaza ta yi kaza ko ƙasa kaza ta yi kaza. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin uzurin mai uzuri a cikinsu. Kuma Allah shine mafi sanin abin da mutane suke yi, don ba dole abin da siyasun ƙasashe suke yi a bayyane ba dole ya zama kuma shi suke yi a ɓoye ba. Zai yi a bayyane su bayyana rashin tahaluf, a ɓoye kuma suna taimako, Allahu alam. So ba mu san wannan ba, ba mu san kutsa cikin shi, kuma ba ma lokacin tuhan ba ne. In har da wanda zaka tuhuma a wannan lokacin shine kanka. Saboda haka ɗan uwa, don Allah mu tsananta addu'a, mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu, mu riƙa jin cewa abin da yake faruwa da su da mu yake faruwa, mu riƙa jin da mu yake faruwa. Suna cikin tashin hankali mai girma ƙwarai da gaske, kuma ba a kashe su don komai. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Ba wani dalili sai wannan musulmi ne, shine kaɗai dalili kawai. Musulmin ma har da yaro wanda yake musuluncin fitra kaɗai yake ciki, har da jariri wanda bai san. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya lattafa mana, Allah ya lattafa mana. Allah mun tuba, gajiyawan mu ne. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ɗauke wa ƴan uwanmu wannan bala'in. Allah Ubangiji ya taɓa zukatan a waɗanda suke muhayidun, watan ba su ɗauki mataki ba, ba su ɗauki matsaya ba a cikin wannan fitinan, da intisar ga ‘yan uwanmu a Falastin. Daga cikin manyan kurakuran da aka yi, wanda yake da alhamdulillahi a mun yi hutba ma a satin da ya gabata akan wannan matsalar, so ban so in tsawaita magana a kai. Daga cikin manyan kurakurai shine mai da faɗan cewa kaman yaƙi ne tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmi ba. Matsalar ba haka ba ne. Na'am, ana yaƙan musulmi don musuluncinsu ne, amma wannan yaƙi yaƙi ne tsakanin azzalumi da waɗanda ake zalunta. A nan sai waɗanda ake zalunta suka zama musulmi. Don haka muke ganin cewa wajibi ne al'umma ta fahimci wannan. Rashin fahimtar wannan yana cikin abin da ya haifar da har a ƙasar nan ma aka sami wasu suka zo suna cewa suna tare da Isra'ila a cikin yaƙin ta da, wato kamar suna magana da yawun gwamnati, kamar gwamnatin Najeriya na tare da Yahudawa ko Isra'ila a cikin yaƙinta, don sun fahimci abin kawai kamar wani sira ne na addini, ko da yake kuma ba masu da haƙƙi ko a matsayin sira na addini ne. To amma gaskiya ba sira na addini kawai ba ne, ko da yake motif ɗin addini ne, amma sira ne tsakanin mai gaskiya da haƙƙi da kuma azzalumi ja'ir. Wannan azzalumi ja'ir ɗin ko da musulmi ne, to haƙƙin musulunci shine a tsaya tare da wanda aka zalunta ɗin. To sai kuma wannan azzalumin a yanzu Ya zama addaulatu sahayoniya ne. Don haka, kamar yadda muke faɗi, Yahudanci a matsayinsa na addini, addini ne kamar kowane addini. Musulunci na mu'amala da shi kamar yadda yake mu'amala da kowane addini a matsayin Yahudanci na addini. Amma a matsayin Zionism, aƙidan tadmir da ƙare dangi ga al'umman musulmi da kafa daular Isra'il ta addini da ƙarar da musulmi da ibadansu a wannan mantikan, wannan shine aƙidan waɗanda suke yaƙan waɗannan al'umman, kuma shine abin da muke nufi. Wannan ya haifar da yanzu ya kai har Kiristan da suke Gaza su ma ba su tsira daga harin waɗannan azzaluman ba. Saboda haka, yan uwa, don Allah a tsananta addu'a gare su. Allah subhanahu wataala ya kawo faraj, ya kawo aminci gare su, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ɗauki ta inda ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan wannan. Insha Allah akwai ma tsari da aka fara na da izinin jagorori na haɗuwa a yi addu'a, domin mu a cikin tsarinmu ƙasashe da yawa suna ta tattake na nuna rashin goyon bayan wannan abin da yake faruwa. Ba mu ce bai da amfani ba, ɗaya daga cikin hanyoyi ne, domin kuma alama ce da za ta mun ga kuma tattakin nan yadda ya iya canza gwamnatoci. Sai haka ba mu ce baya da tasiri a siyasance ba, amma maimakon tattaki wanda yake yawanci a ƙasashe irin namu yakan ƙare da tashin hankali. To maimakonsa muna ganin mu haɗu a riƙa taron addu'o'i, a riƙa haɗuwa ana addu'a ga waɗannan al'umman, shine abin da muka fi buƙata. Allah subhanahu wataala ya amshi addu'o'inmu, Allah ya yafe mana, ba dan mun cika sharuɗan da za a amshi addu'o'in ba, sai dai rahamarsa kawai wacce ta rigayi fushinsa. Allah ya taimake mu. Na'am, inda tambayoyi. Na'am, akramakallah. Na'am.
Karatunmu na yanzu nan da aka zo, karatun da aka yi na yanzu, wanda abin da ya fata a gun wanda aka amince din, shi wannan shi rahan da mai rahin dukkan su za su ɗauki asarar su biyu duka.
Na'am. In ka gama zan nemi Malam Bafilatani ya fassara min da Hausa. Malam, wai me ya ce? Akramakallah, ban ji ka ba ne, ina wasa ne.
Akwai wannan wanda aka zo ƙarshen karatu na kusan kusa da ƙarshe.
Na'am.
Aka ce wane ka ba da kuɗin abin, ka ba da kanan na a hannun wane, in ya kawo kuɗi sai ya karɓa. To abin ya bata a hannun shi, tunda aminci ne, asarar su biyu duka za su ɗauka ko shi?
A'a, bashi na nan, bashi na nan. Sai Abdullahi ya zo yana neman rance wajen Abdurrahman. Sai Abdurrahman ya ce ba zan baka rance ba sai dai jingina, ka ba da wani abu a aje sannan in baka kuɗi, naira miliyan 1. Sai Abdullahi ya kawo agogonsa, sai ya ce to amma ba zan aje a hannuna ba, a ba Abdurrahim ya aje. Sai agogo ya ɓace, mu'amala ta koma bashi. An fahimta? Idan lokacin biya yayi, dole Abdullahi ya biya Abdurrahman kuɗinsa. Shi kuma Abdurrahim mustaman ne, amintacce ne, ba abin da za a yi masa akan wannan ɓace. Dan dama adali ne, tunda adali ne an amince masa ne aka bashi, ko ba haka ba? An gane ai.
Amma to shi da ya ce ba zai ba da kuɗin ba, shi ba ya ce ba zai ba da kuɗin ba sai an ba wani.
Eh to ai ba shi ma wancan ba ya yarda da wannan ba ne sannan ya bashi? Tunda ya yarda da shi sannan ya bashi, ai shikenan. Na'am.
Assalamu alaikum walala. Mutum da ya ba da jinginan mota, sai ya ce to ya yadda a rinka amfani da motar zuwa lokaci lokaci saboda kada batir ya mutu ko kuma dai motar da ya yi kare a rinka wamin nashi gida ana iya hawa. To shi kuma wanda ya karɓi jingina sai ya ci gaba da yana amfani da motar wata har motar ta lalace.
Ai bai halatta ba, ai wannan jinginan bai yi ba, tsarin bai yi ba. Sai dai idan zai hau amma akan haya, in ya hau zai biya, zai za a aje kuɗin a matsayin ana sana'a da abin kenan. Amma ba zai iya ce kawai shikenan an yadda ya riƙa hawa
Shi wanda ya bada jingina ne yadda a rinka hawan motar.
A'a, ai to mu'amalar ai ita rahan tana da sharaɗinta. Mu'amalan an gina ta akan kuskure, ba ta yi ba, ba rahan ba ne. Bai da haƙƙin wannan amfani da ita ɗin, ya riƙa tadawa mana. A riƙa tada ta ana bata wuta in ba a so inji ya batir ya mutu ne. An fahimta?
Na'am.
Eh, har tadawa ya bada wutan ma yana da iko ya ce to sai ka biya ni, zan riƙa tadawa in bada wuta amma sai ka biya ni ladan wannan aiki. Ka fahimce ni? Ko sai ka kawo man da za a sa a riƙa tadawa ana bata wutan. Tunda ai kaya na rahin ne. Eh.
Alhamdulillah.
Na'am, akan Allah.
Gini akan tambayar da yayi, a kamar a kan kes ɗin gona fa, a karɓi jinginar gona, shi wanda ya karɓi jinginar shi zai ringa noma ko kuma har yanzu dai?
Ba wanda zai noma a cikinsu, in zai noma sai dai noma da biya.
Na'am.
Wata mu'amala ce daban kuma. Amma in virgin ƙasa ne to ba maganan ya noma, sai dai in zai biya idan zai noma. Na'am. Amma idan shi rahin ne kuma gonan ƙasan ya ba da jinginanta, to abin da ke cikinta na noma hukuncinsa daban ne. Ina fatan an fahimta. Saboda haka za a iya raba su. Ga yanan gonan na baka jingina ƙasan kenan, amma itatuwan da ke ciki ko shukan da ke ciki nawa ne, zan ci gaba da mu'amala na da abina, wannan babu laifi. Ko da yake malaman Malikiya sun ɗan tsananta har a wannan ɗin, amma dai a amatan za mu ce babu laifi. Na'am.
Kamar matsalan Palestine ɗin nan, kamar misali mutane za su iya haɗa kai su yi ko azumi su yi tawassuli da shi.
Sosai. Duk aikin alkhairi bawa zai iya tawassuli da shi ai. Ko? Dan neman karɓuwa wajen Allah subhanahu wataala. Ba wani illa a ciki. Shi kuma ba wai haɗa kai bane, za ka iya kwaɗaitar da wasu akan aikin alkhairi, shine abin da ka faɗa kawai. Illa kalman haɗa kan zai iya zama mushkil. Amma ai kwaɗaitar da wasu ne, kai za ka yi sai ka raggaba ma wasu. Ko? Ka kwaɗaitar ma wasu su ma su yi. Ba wani illa a ciki.
Na Maulana.
Aka gama.
Na ce ina ganin idan har wani zai iya fitowa da sunan gwamnati, misali ya ce ko yana wakiltar gwamnati, ya nuna goyon bayan shi ga Isra'il, to ni ina ganin wannan ba zai zama dalilin yin kira a addinance cewa su ma mutanen addini su kuma su fito su ma su lalata maganan shi da ƙaryatar da shi da abubuwa da wanda za su zama against abin da ya yi, maimakon a yi shiru. Duk da ba a yi shirun ba, amma dai ina ganin yadda magana shi ta yi tasiri, kama akwai buƙatan a wata magana kishiyan tashi wadda za ta yi tasiri makamancin haka.
Wannan gaskiya ne, ba wani illa ciki, amma ka san shi wato a irin wannan galiban abu in ya shafi siyasa, to yana da kyau mutum ya tabbatar abin da zai yi ba ya nisantar da shi daga duniyar siyasa. Ina fatan an fahimta. Dole a nisantar da abin da za a yi daga duniyar siyasa. Sannan kuma a dukkan yadda za a gyara wannan da a nuna kuskuren wannan abin an yi a zatona. Don wannan babu shakka ba wani abu ne wanda ɓoyayye ba cewan a rashin sanin siyasa na duniya da rashin a fahimtan wato yanayin zamantakewan Najeriya, wata irin ƙasa ce, menene matsayinta a cikin irin waɗannan abubuwan, ƙila su suka haifar da wannan, da kuma ƙila wani nau'i na zafin fahimta a wanda yake muke ta ƙoƙari, ba mu ba duk dai masu hankali suke ƙoƙari su ga cewan al'umma sun fahimci wannan ƙasan fa ƙasa ce ta tarayyan mutane, ba ƙasa ce ta masu keɓaɓɓun wata ƙabila ko keɓaɓɓun wani addini ba, ƙasa ne na tarayyan al'umma gaba ɗaya. To shi kuma in za a zauna a cikin tarayya dole ya zama akwai nau'i na tanazulat.
To saboda haka a wannan abin da kuka faɗi haka ne, kuma wani abin da ya kamata ɗin an yi, jan hankalin an yi, jan kunnin an yi, gyaran kuskuren an yi. Saboda haka ban ganin akwai abin da aka wuce kuma zai iya zama kamar siyasa. Wallahu alam. Wallahu alam. So lallai ana yi, an yi, kuma ina ganin abin da aka yin ya wadatar. Wato ba wai sai an je an dinga hawa mimbari ana shugaba wane ya ce kaza, ƙarya yake yi, Allah ya tsine masa, Allah ya kaza. Wannan duk kawai abubuwa ne na wato zan ce wanda ya yi da irin nashi ijtihadin ya yi irin nashi ijtihadin, amma abubuwa ne na irin na 'yan gwagwarmaya. To ya san shi ba mu ce 'yan gwagwarmaya sun yi kuskure ba, na mawkifin in ce wane ya yi kuskure ko ya yi daidai ko abin da yake kuskure ne ko daidai. Kowa yana ijtihadi ne gwargwadon fahimtansa da addini, amma nuna a cikin addini takan kai da rayuwa takan kai mutum ya riƙa fuskantar matsaloli da approach daban da wanda zai yi in kafin ya nuna yana ɗanyi. Idan misali ɗan shekara 20 ko 25, approach ɗinsa ga ƙabaya, wato ɗanye a shekaru da gogewa a rayuwa da hankali, duka suna sa approach ɗin mutane su riƙa bambanta ga matsaloli, ba don wai goyon bayan wannan abin ko da abubuwa da yawa dai. Suna gaskiya wato a tsarin karantarwa, na'am, ba a ce shugaba kullum in yayi ba daidai ba ai yanda wasu suke fahimta kawai shugaba in shugaba ne duk kuskuren shi ma kawai daidai ne, ba wanda zai gyara masa. Wannan ba haka ba ne. Amma lallai wannan gyarawan an gyara gyarawan da ya dace, kuma ina zaton, ban sani ba dai ko shi wanda ya abin ya fito ya itirafi da kuskurensa, domin matsalan da yake faruwa shine a arewacin Nigeria an riƙa samun jihohi da suka riƙa tsabbaka shari'ar musulunci, wanda abu ne mai kyau. Amma saboda wato hamasa irin na jama'a, sai suka riƙa kiran jihohinsu jihohin musulunci. Ina fata an fahimta. Akwai bambanci tsakanin tsabbaka shari'ar musulunci da kiran jiha jihar musulunci. A zamantakewar Najeriya, jiha jiha ta Najeriya ce, kuma ta kowa da kowa ne. Dalilin haka sai aka sami gwamna shi ma a kudu, wanda kuma shi ne ya aikata wannan kuskuren, sai shi kuma ya ce shi kuma jihan shi jihan kiristanci ne. Ina fata an fahimta. Idan a Najeriyance waɗanda suka ce jihohinsu na musulunci ne ba su yi laifi ba, to shi ma wanda ya ce jihar shi na kiristanci ne bai laifi ba a Najeriyance. Ina fatan an fahimta. To kuskuren dama duka daga approach ne. Babbaka shari'ar musulunci bai mai da jiha na musulunci ba sai dan dai mafi yawa ko ɗaukacin mazaunanta musulmai ne, saboda za su yi mu'amala da, amma kowane ɗan jiha yana da cikakken haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan jiha, jiha na kowa da kowa ne. Ina fatan an fahimta. To ka san shi ɗan adam abu in ba shi ta shafa ba baya gane a cutan da ke tattare da abin. To saboda haka sai su ma waɗansu a wani ɓangare su ma suka fara ce ma jihohinsu su ma jihohin kiristanci. Da saboda haka sai wannan wanda ya ce ma jihansa jihan kiristanci, sai aka ɗauko shi aka kawo shi bi'an da kuma bi'a ne na aglabiya musulmai. Saboda haka ya ɗauko wasu rawasib, ya ɗauko wasu halfiyat tattare da shi, wanda idan da ake kallonsa da shi kenan al'ummar musulmi suke kallon shi, kuma suna da haƙƙin su ma su kalle shi da wannan irin kallon. Don haka duk tasarruf ɗinsa za a fassara shi a irin wannan fassaran. Ina fatan mun fahimta. To kuma dai ma dama a siyasance shi ba ya da haƙƙin magana da yawun gwamnatin tarayyar Najeriya. Dokar ƙasa da dukkan dai ma'aunai bata ba shi haƙƙi ya yi magana da yawun gwamnatin tarayya ba.
Da yawun ƙasar Najeriya ba, kai ko da da yawun mutanen Abuja. A irin waɗannan masail ɗin akwai waɗanda dokan ƙasa ta ba haƙƙi su yi magana, ko maganansu yake ɗaukar nauyin wakilcin Najeriya ne. Ina fatan mun fahimta. Shugaban ƙasa ƙila, mataimakin shugaban ƙasa, ministan harkokin waje, mai magana da yawun shugaban ƙasa, irin waɗannan dai su ne suke magana da harshen gwamnati akan siyasu da ya shafi dangantakan Najeriya da wata ƙasa. Kuma ba a taɓa lokacin da a sani na Najeriya ta ɗauki matsaya tare da Isra'ila against Falastinawa ba. Ni ba wani mai bibiya ƙwarai ne na siyasa ba, amma ban san lokacin da aka taɓa haka ba. Saboda haka sananne ne matsayin gwamnatin Najeriya a cikin wannan ƙadiyar ta Falastinu. Ina fatan an fahimta. Saboda haka in yayi magana baya wakiltan kowa in ba kansa ba a cikin maganar da ya yi. To amma a zo a hau mimbari a yi zage-zage malaman addini da sauransu, wannan yaranta ne, astaghfirullah. Idan wasu malamai suka yi da ijtihadinsu, ganin cewa shi ya fi dacewa, kuma suka yi cikin hududin da shari'a ta yadda da shi, to ijtihadin su ne, Allah ya ba su lada akan ijtihadin su. Amma a gani na, a wuce gona da iri cikin wannan zai iya zama tsari ne na yaranta da rashin nuna a cikin aikin da'awa. Allah ya taimake mu. Ba wai ina da'awan nuna ba ne ni fa. Ina dai magana ne akan cewa kila ko dai ma dai shekaru na yanzu, abin da zan yi gaskiya ba daidai da abin da zan yi shekara 15 ko 20 da suka wuce ba. Ina fatan an gane. Allah ya ƙara ganar da mu. Manya suna da hanyoyi da yawa. Ina yawan ba mutane misali da fitinar da ta faru a Jos shekara ta 2000, ina zaton ko da ɗaya, wuraren wannan lokacin. Mutane sun dinga zanga-zanga a titi, amma kawai suna zanga-zangan su ne. Amma wasu masu hikima bayan Allah, malamai, sun nemi wani mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro a lokacin ya nema masu appointment da shugaban ƙasa na wannan lokacin. Suka je suka zauna da shugaban ƙasa na wannan lokacin, zaman da bai wuce awa 2 ba. Ba a yi awa 2 bayan zamansu ba, ya sauke gwamnan jihan, ya mai da jihan state of emergency.
Har da majalisa.
Har da majalisar jihan aka soke ko? Ba a yi awa 2 ba bayan sun zauna da shi, ba wanda ya san sun zauna da shi sai wanda yake da hannu cikin zaman. Ina fatan an fahimta. Malamai ne kuma jagororin addini namu suka je suka zauna da shi, suka nuna masa haɗarin abubuwa da evidences. Ba awa 2 ba ya sauke gwamnan, kuma ya naɗa kwamiti na bibiyan abin, kuma ya sa sarki musulmi ya jagoranci zaƙulo, wato fayyace abin da bibiya da ɗaukan matakin da ya kamata. Ina fatan an fahimta. To za ka haɗa wannan matakin da matakin mimbari da zage-zage a wazi da tattaki da sauran makamantan wannan? Ba za ka haɗa ba. Ba za ka haɗa ba. Kuma 'yan siyasa suna da haɗari matuƙa da gaske. Saboda haka idan kai ba ɗan siyasa ba ne, kada ka zaƙe cikin wato sa baki cikin lamurran da suka shafi siyasa. Idan ba haka ba, za ka je ka saka addini. Shine ya kai har aka yi lokacin da mutane suke cewa an zaɓi wane kaman an yi musulunci, an zaɓi wane kaman ba an fita musulunci. Ko ba a yi wannan ba a ƙasar nan? Da dai abubuwa da yawa. Muka zo ma kwanan nan muka yi Muslim Muslim. Ko ba haka ba? Ka san ni ba wai advocate ne na wani wai Muslim kaza, Muslim kaza, amma mun zo mun goyi bayan gara a yi Muslim Muslim ɗin saboda tsanan da muka ga an ɗauka an ɗaurawa musulman saboda kawai musulunci. Mu kawai shine kaɗai dalilin mu, amma ba wai muna da wani ra'ayi ne cewa zaɓe sai musulmi musulmi. Yanzu Muslim Muslim ɗin wa yake amfana da ita?
Yanzu wa yake amfana da Muslim Muslim ɗin? Waɗanda ba musulmi ba su suke amfana da ita. Ko mun koma kamar apologetic, kamar muna neman mu yardar da waɗanda ba musulmi ba. Da haka duk wani abu, don dama dai siyasar ana magana makamai masu muhimmanci, masu tasiri, masu tsoka ko da sauransu. Don sai ka duba, sai ka baje a faifai ka ga wa ta sa a rana wannan ɗin. Saboda haka kuma kai muna fa buƙatan mu riƙa abu da zurfin tunani. Wallahi wallahi ba a jagorantar al'umma da hamasa, ana jagorantar al'umma da alfikrul tafkirul strategy da komawa drawing board. Allah ya iya mana. Ba komai ne ake kuma faɗi a ko'ina ba, amma dai ala kulli halin wannan harkan hamasan da kaza da sauransu daban. Yaya ake gudanar da al'umma, ya ake samarwa al'umma da maslaha, a kore mata cuta, wallahi daban. Ƙila ma muna wannan hamasan, ƙila ma cuta ne ga addinin. Ka tuna sulhul Hudaybiyya, ka tuna abin da ya biyo bayan sulhul Hudaybiyya, ka tuna tanazulat ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhul Hudaybiyya. Ba mu yadda da ba su yarda da kaza ba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire. Ba su yadda da kaza ba, a yi. Ba su yadda da kaza ba, amma me ya biyo baya? Na'am, manzon Allah rasulun yuha ilaihi, amma abu ne da aka gina akan bayan haske na annabta wanda shine asali, shine komai, amma akwai kuma nuna na idara, watan tsananin basira da hangen nesa na ƙiyada da jagoranci. So ina fatan na ɗan yi ishara akan wasu abubuwa da ya kamata su ganar da mu a cikin mas'alola. Wato nuna na zamantakewa da na siyasa da na idara muna buƙatan shi ƙwarai. Daga cikin manyan matsalolin da muke samu kuma a mabambantan addinai, mutane suna zama jagorori amma sun kai ƙololuwa ƙila a addini, ƙila suna da ilimi, sun haddace Alƙur'ani, sun haddace hadisi dubu kaza, sun zauna gaban malamai ɗari kaza, sun yi karatu, amma suna da rauni a janibin sanin rayuwa na yau da kullum da gudanar da wato al'umma da makamantan waɗannan abubuwan. To wannan yana tasiri ƙwarai cikin ci bayanmu a matsayinmu na al'umma. Ina fata an fahimta. Yanzu da lokacin nan wasu sun ce ku ba su ma shugaban ƙasan, ko kar ku yadda da wannan, ku yi kaza, ku yi kaza, ga wallahi mimbari za a hau a ce masu arna, a jawo aya a ɗaura masu kaulasan. Tunda an yi ko wanda ya zaɓi musulmi bai zaɓi musulmi ba, ana kallon shi kaman wani a wani zamani can aka mai da zaɓe kan addini. Alhaji matsaloli ne na maslaha da sauransu da me duk abin da ya shafi siyasa da sauransu. Wato maslaha ba ina nufin selfish interest ba, maslahan addini da al'umma. Abubuwa ne masu yawa. Allah ya iya mana.
الله أكبر